Jama'a barkanku da warhaka ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yayin da ake tsakiyar yaƙi da annobar cutar coronavirus a duniya, shugaba Trump ya harzuka nahiyar Turai sakamakon haramcin da ya sanya wa matafiya daga ƙungiyar Tarayyar Turai daga shiga Amurka. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman daga yankin Gabas ta Tsakiya yayin da Musulmai da Kiristoci ke ɗaukar matakai na ƙoƙarin tsaida yaɗuwar cutar. To jama'a, za mu sake mai da hankali ne akan yaɗuwar cutar coronavirus a faɗin duniya. Annobar dai yanzu na janyo rikicin diflomasiyya, inda jami'an ƙungiyar EU suka soki sanarwar da shugaba Trump ya fitar na haramta wasu ƙasashen Turai 25 daga zuwa Amurkar. Mr. Trump ya sanar da cewa matakin zai yi aiki tsawon kwanaki 30 kama daga ranar Juma'a, amma ba zai shafi ƙasashen Birtaniya ko kuma Ireland ba. Sai dai jami'an diflomasiyyar Turai sun ce ba su sami wani gargaɗi ba kafin ɗaukar matakin. An tabbatar da cutar ta kama mutum fiye da 300,000 a Amurkar, sannan kuma mutum 38 sun mutu. Su ma kasuwannin hannayen jari a faɗin duniya sun faɗi bayan sanarwar shugaban ƙasar. Kasuwar hannun jari ta Dow a birnin New York ta faɗi da fiye da kashi 9 cikin 100. Haka ma kasuwannin hannayen jari na Turai su ma sun ƙara yin ƙasa. Cikin ƙasashe 81 da har yanzu ba su ba da rahoton ɓarkewar cutar ba, kusan rabinsu a nahiyar Afirka suke, inda jimillar masu ɗauke da cutar mutum 132 ne. Sai dai kuma ƙasar Saudiya ta dakatar da saukar jiragen da suka taso daga ƙasashen Afirka da suka hada da Ethiopia da Sudan ta Kudu da kuma Kenya da ma ƙasashen Italiya da Koriya ta Kudu. Amma a China kuma mutane sun soma komawa harkokinsu na aiki, yayin da ake ci gaba da samun raguwar masu ɗauke da cutar. Gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa annobar a can ta wuce ganiyarta. Mutane 15 ne kawai aka ba da rahoton cewar cutar ta kama a ƙasar baki ɗaya a yau Alhamis. A faɗin yankin Gabas ta Tsakiya kuwa an soke sallar Juma'a a masallatai da dama, yayin da yankin ke ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar. Al'ummun 'yan Sunni da 'yan Shi'a da Kiristoci sun ɗauki matakai na ƙoƙarin haɗa yaɗuwar cutar. An dakatar da masu zuwa ziyarar ibada daga ƙasashen ƙetare zuwa wurare da dama da suka haɗa da garin Najaf na 'yan Shi'a a ƙasar Iraki. Ga Alhaji Diori Kulbali da fassarar rahoton Quentin Somerville.
A irin wannan lokaci na bala'i, addini na taimakawa, amma kuma hakan na tattare da haɗari. A hubaran Imam Ali da ke birnin Najaf na Iraki, har yanzu ana karɓar masu ibada na cikin gida, amma an haramta wa baƙi ziyartar hubaran, har ma da wasu wuraren masu tsarki a ƙasashen Gabas ta Tsakiya.
Idan muna son samun tsira daga wannan masifa, to ya kamata mu koma ga Ubangiji, sannan mu yi aiki da umarnin da hukumomin lafiya ke bayarwa.
Waɗannan na daga cikin baƙi masu ibada na ƙarshe da aka karɓa a hubaran na Imam Ali. Ana yin taka tsantsan wajen yin alwala sanye da takunkumi. Ziyarar da masu ibada ke kaiwa na da mahimmancin gaske ga wannan birni. Miliyoyin 'yan Shi'a, musamman ma daga Iran, na zuwa ibada kuma suna yin ciniki. Sai dai yanzu kusan galibin shaguna sun kasance fayau. Da ƙarshe dai Iran ta fara ɗaukan matakai. Ita ce ƙasar da aka fi samun yawan masu fama da cutar da waɗanda ta halaka. Ana iya lura cewa mataimakin ministan lafiyar ƙasar da ake gani a nan a hannun hagu baya jin daɗin jikinsa a lokacin wani taron manema labarai. Jim kaɗan bayan taron an killace mataimakin ministan saboda ya harbu da ƙwayar cutar. Saudiya ma ta haramta wa baƙi maniyata da 'yan yawon buɗe ido ziyartar masallacin Kaba. Hakan ya sa adadin maziyarta ya ragu sosai. Ita ma Jordan mai maƙwabtaka ta rufe iyakokinta da ƙasashen yankin Gulf da kuma Isra'ila. Wannan bala'i dai ya shafi dukan addinai. A Lebanon ana takaita tsawon lokacin ibada, kuma an shaidawa masu ibada su kawo dardumarsu idan suna zuwa masallaci. Mai yiwuwa addini ba zai ba da kariya ba, amma yana kwantar da hankali.
A wannan makon wani malamin cocin gargajiya a yankin Gabas ta Tsakiya ya tashi cikin jirgin sama a sararin samaniyar Lebanon domin sawa ƙasar albarka. Sai dai wannan yanki ne da dama ke fama da rikice-rikice, saboda haka akwai buƙatar ɗaukan ƙwararan matakai domin daƙile yaɗuwar cutar ta coronavirus.
To kamar yadda muka sani dai, a hukumance an ayyana wannan cutar a matsayin wata annoba, amma wannan ba shine karan farko ba. An taɓa samun wato hakan a shekaru 11 da suka gabata. Ga rahoton Aishatu Musa.
Cutar coronavirus ko COVID-19 ta samo asali ne a birnin Wuhan na China a ƙarshen shekarar da ta wuce. Bayan an kwashe makonni ana cece kuce, Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi shela cewa annoba ce da ta gama duniyar. To ko me hakan ke nufi? Annoba ce da ke faruwa a yanki mai faɗi kuma tana shafar jama'a masu yawan gaske fiye da yadda aka saba gani. Galibi an fi ganin irin wannan annoba ce idan ƙwayar cutar sabuwa ce, kuma ana ɗaukata nan da nan a tsakankanin jama'a. Sannan abu mafi muhimmanci shine cewa annobar na iya faruwa daga mutum ɗaya kawai. An saba ganin cututtukan da suka zama annoba a duniya. A 1918, murar Spain ta hallaka kimanin mutane miliyan 50 a faɗin duniya, musamman ta shafar 'yan shekara 15 zuwa 34. An ba da labarin ɓullar murar Asiya a Singapore a 1957, wadda ta kashe mutane miliyan 1.1 a duniya. Murar Hong Kong kuma ta ɓulla a 1968, ta kama mutane 500,000 a Hong Kong ɗin, kamun ta bazu a Asiya da kuma Turai. Sojojin Amurka da ke komawa gida bayan atisaye a Vietnam sun kai murar can, inda ta hallaka dubun dubata jama'a. A 2009, murar aladu ta zama ajalin mutane kimanin 200,000. An fara gano ta ne a Mexico. Ƙwayoyin cuta irin su HIV da polio suna iya hallakarwa fiye da saura. A 1981 ne aka fara ba da rahoton ɓullar HIV a Amurka. Mutane miliyan 75 sun kamu da ita, kuma ta hallaka mutane miliyan 32. Kawo yanzu coronavirus ta kashe mutane sama da 4,000 kuma ta yaɗu a ƙasashe aƙalla 100. Shela cewa cutar ta zama annobar da ta gama duniya na nihin a yanzu dole ƙasashe su ƙara ɗaukar matakan daƙile bazuwarta.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Kenya na binciken rahotannin da ke cewa ana sai da jinin da mutane suka ba da gudunmuwarsa a cikin ƙasar da kuma a cikin Somalia ba bisa ƙa'ida ba. Yanzu haka ana binciken mutanen da ke aiki a hukumar ƙarin jinin ta Kenya. A shekaru 15 ɗin da suka gabata dai Amurka ce take baiwa hukumar kuɗaɗe, amma ƙarancin jinin ya ƙaru tun daga lokacin da Amurkar ta dakatar da baiwa hukumar kuɗaɗe a bara. Firaministan Birtaniya Boris Johnson kuwa ya bayyana kisan Amurkawa biyu da kuma wani sojin Birtaniya a Iraki a matsayin wani al'amari mara daɗi. Sun mutu ne a wani harin makami mai linzami da aka kaddamar akan wani sansanin soji kusa da babban birnin ƙasar Baghdad. Wasu mutanen da dama kuma sun raunata. Babu dai tabbacin wanda ya harba makaman masu linzami. To a fagen wasanni kuma, mai yiwuwa cutar coronavirus ta janyo kila wakala game da yiwuwar gudanar da wasannin Olympics ɗin da za a yi a bana a Japan. Amma an soma tafiya da wutar gasar Olympics ɗin tuni daga Girka zuwa Tokyo a kan lokaci. Sai dai babu mutane. Wasu zababbun jami'ai ne kawai suka halarci taron a filin wasa mai tarihi da ke Olympia. 'Yan wasan Real Madrid kuwa sun killace kansu saboda cutar ta coronavirus. Hakan na zuwa ne bayan da aka gano wani ɗan wasan ƙwallon kwando na ƙungiyar ya kamu da cutar. A ranar Talata mai zuwa ne ya kamata a ce Real Madrid ɗin za ta yi wasa da Manchester City a gasar zakarin Turai. To za ku samu dukkanin waɗannan labarin ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗansa, a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.